Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana so a bashi wa'adi na uku akan mulkin shugaban ƙasar Amurka, wanda a tarihi ba a yin wannan a tsarin mulkin ƙasar Amurka. A ƙa'ida ƙasashen ma da ke wannan ƙasashe ne masu bin tsari na gurguzu, kamar irin su China da ƙasar Rasha da irin su Cuba, irin su Venezuela, wanda ba su bin ƙa'idoji, ba su bin demokradiyya kai tsaye. Tun bayan shugaba Franklin Roosevelt na ƙasar Amurka ba a samu wani shugaba wanda ya ƙarin wa'adi a mulki ba sai a yanzu da shugaba Trump yake magana, wanda Franklin Roosevelt ɗan jam'iyyar Democrat ne, wanda sanda ya mulki a Amurka tun daga 1932 zuwa wurin 1944 a ƙasar Amurka, a jere a jere a jere a jere aka dinga ba shi dama, saboda daidai lokacin akwai tururi da maganar rigima na yaƙin duniya na biyu, wanda ya ba shi dama ya wannan mulkin. A yanzu shugaban ƙasar Amurka yana da muradin haka. Ya faɗa ne a wurin wani taro da aka gudanar, wanda da a hasashen da ake yi ana maganar mataimakin shugaban ƙasan na Amurka, wato JD Vance, shine shugaba Trump yake so ya gaje shi a shekarar 2000, a zaɓen 2028, wanda Trump ɗin ya fito ya watsi da maganan takarar JD Vance, ya ce shi yana so ya zagaye na uku a mulkin Amurka. Kai, wannan al'amari abu ne mai matuƙar wahala. Kuma ita mai mataimakiyar shugaban tsohon shugaban ƙasar Amurka, kuma ya tsohuwar 'yar takara na jam'iyyar Democrat, wato Kamala Harris, a lokacin da ake gudanar da yaƙin neman zaɓe ta fito take cewa ai babu mutanen da shugaba Trump suke bashi tsoro sai shugabannin da suke mulkin gurguzu a duniya, wato shugaba Kim Jong-un na ƙasar Koriya ta Arewa da shugaba Vladimir Putin na ƙasar Rasha, wanda har wasu 'yan jam'iyyar Republican suka fito suna sukanta. To yau gashi magananta ya tabbata, har shugaba Trump ya fito yana muradi da so na ya samu zagaye na uku a mulkin ƙasar Amurka, wanda tuntuni ma 'yan jam'iyyar Democrat har da wasu 'yan jam'iyyar na Republican suka ce wannan maganan banza ne. A tsarin mulkin Amurka, a Second Amendment, an riga an gama wannan maganan, kuma ba wanda ya isa ya ƙarin zagaye na mulki na uku a ƙasar Amurka. Ba a ma yi shi ba, kuma ba za a yi shi ba, kuma an riga an gama. To za mu jira mu ga wani tsari ne. Shin shugaba Trump zai soke tsarin mulkin ƙasar Amurka ne, ko a'a, wani tsari ne zai fito da shi? Tunda shugaba Trump yana da wasu irin tunani da wasu ɗabi'u wanda ba kowane shugaban ƙasar Amurka yake da irin shi ba. Shi duk abin da bai mai daidai ba, ba kuma shi ke so ba, to zai fito gaba gaɗi ya yaƙi wannan abun, ba munafunci, babu ɓoye-ɓoye, shi gar da gar yake yi. Wanda a zaɓe ne fa za a yi na magajin garin birnin New York. A yanzu ma an fara kaɗa ƙuri'a a wasu wurare wanda suka fara zaɓe na wuri, early voting, har sun ma fara jefa ƙuri'a a magajin garin birnin New York, wanda tsakanin 'yan takara biyu, da tsohon gwamnan jihar New York, wato Andrew Cuomo, da wani matashin ɗan siyasa kuma musulmi da ake ce ma Zohran Mamdani, wanda Trump yana adawa da cin zaɓen Zohran Mamdani. An ce a'a, musulmi ne mai tsatsauran ra'ayi, a'a, wane ne wane ne, amma kuma jama'an birnin New York shi suke so, shi suke muradi. Ya ce ko an zaɓi Zohran Mamdani, zai daina ba mu birnin New York kuɗinta na magajin gari a matsayin ƙaramar hukuma, zai daina ba ta gaba ɗaya, zai katsa duk ba mu birnin New York wasu kuɗaɗe da sauransu. Wannan abin dariya ne, wanda tsarin demokradiyya, zaɓe a ƙasar Amurka, kai kana shugaban Amurka ka zo kana ka irin wannan tsarin na zalunci, na gurguzu, na kama karya da sauransu. To za mu jira mu ga wani tsari ne zai fito da shi akan neman tazarci a ƙasar Amurka. Ku following, ku like, ku. Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ba da izini ma sojojin ƙasan ƙarƙashin jagorancin General Eyal Zamir su ci gaba da kai hare-hare yankin Gaza babu ƙaƙƙautawa, ba dare ba rana. Wato da yammacin yau ne a birnin Jerusalem Prime Minister Isra'ila ya zauna da 'yan majalisar ministocin shi, wanda suka yanke hukuncin ci gaba da yaƙi a Gaza da watsar da batun tsagaita wuta na shugaban ƙasar Amurka Donald Trump.
Wanda ya je aka sa hannu a birnin Sharm el-Sheikh na ƙasar Misra, wanda a tsari shugaba Trump ya kawo wasu matakai guda 20 wanda za a bi a tabbatar da wannan tsagaita wutan ya yi aiki, wanda a tsari na farko shine za a saki Yahudawa masu rai mutum 20, sannan za a ba da gawawwakin mutum 24 wa'inda suka zama sun an yi ƙungiyar Hamas ta yi garkuwa da su amma sun mutu, musamman ta hare-haren ita kanta Isra'ila, ita ta kai hare-hare wanda ya sanadiyar mutuwarsu. To sun samu dama na ba da gawawwakin mutum 10, saura mutum 14 su ne suka rage, wanda har shugaban ƙasar Amurka Donald Trump akan hanyarsa daga birnin Washington zuwa ƙasar Malaysia wurin taron tattalin arziki na ƙasashen Asiya yake cewa ya ba mu ƙungiyar Hamas awa 44 ta dawo da wa'innan gawawwakin, wanda kusan makonni 2 da suka wuce shi kan shugaba Trump da kanshi ya ce Hamas na ƙoƙarin ciro wa'innan gawawwakin a buraguzan gini, amma injinan da za a amfani da su da za a zaƙulo gawawwakin nan babu su a yankin Gaza, dole sai an kawo. Wanda muka samu bayani daga shugaban ƙasar Misira, wato General Abdul Fattah al-Sisi, ya turo da injina manya-manyan excavators aka kawo yankin Gaza aka fara wannan aikin ajiya. Kwatsam sai yau ga Isra'ila ta ba da sanarwar dakatar da tsagaita wuta da kuma ci gaba da lugudan wuta a yankin Gaza, wanda a yanzu ni ina jira in ji mai Karoline Leavitt, ita mai magana da yawun fadar shugaban ƙasar Amurka, za ta ce, ko shi shugaban ƙasar Amurka ta hannun shi ta kafan yaɗa labaran shi, wato Truth Social, wani irin martani zai bayar? Ya yi authorizing Isra'ila ci gaba da kai wannan hare-haren ko a'a? Duk da mun san mutane ne ba su da alkawari, ba su da gaskiya, ba su da kima, ba su da daraja. Duk wannan al'amarin ƙasar Amurka ita ce uwa da makarbiya a ciki, amma za mu ji menene zai ce. Na gode, ku following, ku liking, ku share.
Watakan yanzu nan nake ganin wannan labarin, nace kafin in kwanta sai na kawo muku wannan labari, saboda ba abin wasa ba ne. Ɗazu Sahara Report ta wallafa a shafinta cewa National Assembly dai sun samu bayanan sirri cewa 'yan ta'adda suna shirin su kai hari a National Assembly, wanda suka samu wannan bayanan sirrin da gaggawa suka yi sauri suka yi demanding ɗin cewa a turo musu security domin su zo su ba da tsaro a wannan wuri don gudun kan wannan attack ɗin ya faru. Suna buƙatar reinforcement a wannan wajen, duk da akwai tsaro a wurin, amma suna buƙatar reinforcement a wurin don daƙile wannan hare-haren. So amma ni abin da ban gane ba tukunna, wannan mutanen akwai son kansu fa a cikin wannan abin. In ba son kai ba, kun manta da mutanen da ke faruwa, kun manta da mutanen da ake kai mawa hare-hare su Maiduguri. Kwanan nan an kai ma Maiduguri hari da drone ma, jirgi mara matuki an kai mata hari. Ban ga kun tura reinforcement a wannan wajen ba, ban ga kun fito kun yi magana a wurin ba. Daga ji an ce za a kai muku hari, kun sa bayanan sirri, gaba ɗaya hankalinku ya biya tashi, hankalinku ya biya tashi. Ina mutanen da ake kai mawa hari a Zamfara, Katsina, ba dare ba rana ba safe ba ruwa ba, ko da yaushe kai musu ruwan lugudan wuta ake musu? Yan Maiduguri da ake kai musu hari da jirgi marasa matuki, duka sai a hankali. Ba ku fito kun yi magana a tura enforcement a wannan wajen ba. Amma yanzu an kira National Assembly saboda kun ga abin zai fara taɓo ku yanzu a wannan lokacin, shine ga baki ɗaya hankalinku ya tashi. Wannan abu ba ƙaramin wasa ba ne. Tun daga aka ce wa'annan mutanen 'yan ta'adda sun fara samun ƙarfi da suka fara kai hari da drone, jirage marasa matuƙa, ai na san dole wannan abin zai addabi kowa a Najeriya. Wannan ba abin talaka ba ne, ba na mai kuɗi ba ne, ba na mai mulki ba ne, kowa ne wannan bala'in zai shafa, saboda ba ƙaramin fitina ba ne wanda ɗan ta'adda yana kwance a gidan shi zai tada jirgi marasa matuƙi ya kai hari inda yake so. Ha ba, ai ba abin wasa ba ne wannan. Ai dole in za ku fito ku ɗau mataki, ku fito ku ɗau mataki. Ba wai sai abin ya fara taɓa ku za ku fito ku ce za ku ɗau mataki ba. Tun da wuri ya kamata ku ɗau mataki, kuka tsaya kuka yi wasa da shi, kuka tsaya kuka yi wasa da shi, aka mai da abin siyasa. Gashi yanzu abin ya kai har National Assembly ake ma barazanar za a kai ma hari. To idan aka kai ma National Assembly hari, to ina rage a Najeriya? Ai babu inda ta rage, ai ba wanda ya sha kenan. Ai in har za a kai ma National Assembly hari, to tabbas za a iya kai ma shugaban ƙasa hari. Wannan ya zama dole ku fito a tashi a yi maganin wannan abin tun da wuri.
Kafin lokaci.
Labari da ɗumi-ɗuminsa, ƙarshe dai Barista Kibanna ya janye kalamansa da ya danganta shi da Sanata Shehu Buba na Bauchi, da cewar shi yake ɗaurewa 'yan ta'adda gindi, da dai sauran bayanai da ya dinga yi a baya.
Kai, za mu ci ubanka ba, za mu ci ubanka, ka ji ko? Ka ja bakin ka kai shiru, banzaye 'yan daudu kawai. Wai ka fito ka ce wai Kibana ya janye maganarsa. A gidan uwarka Kibana ya janye magana? Kakka raina mana hankali mana. Shegu kawai, shegu, 'yan daudu, 'yan maula kawai. Idan za ku je ku yi maula, ku je ku yi maula ku. Ire iren Kibanna idan za a kama su a kashe su, to sai sun taso. An gaya maka akwai saranda ne akan baɗan gaskiya? Ba gaskiya faɗa ba. Shege, wawa da kiki kawai. Ka zo ka dame mu a media kawai, ka fito ka dinga cewa wai Kibanna ya ce ya janye magana shi. A gidan uwarka Kibanna ya janye magana? Zaka ci uban ka, ja baki kai shirunka. Shegu kawai, 'yan maula kawai. Idan zaka je gidan Sanata Shehu ɗin, Shehu Buba ɗin, ya biya ka, ya biya ka, amma ka daina kawo mana magana Kibana. Kibana ya fi ƙarfin ya zauna, ya fi ƙarfin ya durƙu. Na rantse da girman Allah, da ya bada haƙuri gware ya mutu, gwara a kashe sa. Wallahi masa addu'a Allah ji kansa, tunda inda zai je ɗin su Sanata Shehu da Nuhu Ribadu ɗin, dan uwar su ma za su je. Inda shi Kibana ɗin ba karkaranta su nuna mai iko da ƙarfin iko su ce za su kashe sa ba ko, to su su tsaya a duniyan kan su je. 'Ya'yan shegu kawai, 'ya'yan na ɗan ubanku. Idan za ku tsaya ku nemi kuɗin ku, ku je ku nemi kuɗin ku, amma babu yanda za a yi ga gaskiya saboda ƙarfin iko ko kuma ƙarfin wani abu ku tunanin cewa wai za ku zo ku ce za ku faɗa abin da ba shi bane. Bar ku tunanin cewa har kana zuwa kana cewa wai ya janye maganarsa. A gidan uwarka ya janye maganarsa? Ka ja bakin ka kai shiru, ka ja bakin ka yi mana shiru. Idan za ka je can ka nemi maularka a wajen Shehu Buba suna Ruba da ka je ka nema dan ubansa su kashe sama na. Wallahi la'adin akan hanyar gwagwarmaya ba mu ƙi mu rasa rayuwar mu ba, ba mu ƙi mu kashe mu, saboda mun san an kashe mu dubu irin mu za su taso. Ba su yi bane, ba 'yan ta'adda bane, suna ɗaukan kwangila, suna taimaka 'yan uwan, suna ta kashe dangin mu, suna kashe 'yan uwa. Shegu, ba a same su a cikin gidansu bane? Ƙarya da ya faɗa. An ka taɓa gani inda aka mai da gaskiya ƙarya? Ka taɓa gani? Ba a yi bane? Ga evidence, ga komai. Su kashe Kibannan, su kashe shi, sai mi? Su su zauna a duniya, kar su je mana. Su waye su da aka zo ka dame mu? Kowanne ɗan iska ya taso wai ya kamata wai kar a yi magana saboda yana cikin hukuk ba. Dan Allah su yanka shi a ɗauka a gani. Idan ba a samu irin Kibanna 100 ko 20 ba, in ba a samu irin Kibanna 100 ko 20 ba, su yanka shi da wuƙa. Banjaye kawai. Ana ku kawai shikenan, daga mutum ya tsoratar da ku shikenan kawai sai a bada haƙuri, shikenan kawai magana riga ya ƙare kenan. Banzaye kawai da kikai kawai. In ka ƙara magana cewa Kibana ya canja magana, sai mun ci uwarka wallahi, an shege.